Kanun labaran duniya. 'Yan ta'adda sun kashe sojojin Benin 28 a wani harin da suka kai a arewacin ƙasar. Gwamnatin Chadi ta ƙaddamar da bincike kan harin da 'yan ta'addai suka kai kan fadar shugaban ƙasa da yancin Laraba. To gwamnatin jamhuriyar Nijar ta karɓi wasu tubabbin mayaƙan Boko Haram sama da 100. Sabbin alƙalin jin kai a Gaza sun ce sama da mutum 46,000 Isra'ila ta kashe tun bayan barkewar rikicin a watan Oktoba. Tun zuga labaran yadda suke. Gwamnatin Chadi ta kaddamar da bincike kan harin da 'yan ta'adda suka kai kan fadar shugabancin ƙasar da yammacin Laraba da ta gabata a birnin N'Djamena. Kakakin gwamnatin Chadi Abdurrahman Kula Mala ya ce mahara 24 ne suka kai harin, amma dakarun sojin ƙasar sun hallaka 18 daga cikinsu. Ga dai abin da Kula Mala ya shaida wakilin sashen Faransanci na RFI.
S'il n'y avait pas de mort, ça prêterait à sourire parce que
Ba don hasarar rayukan da aka samu ba, dariya abin zai baka. Domin gungun zaune gari banza ne kawai, ɗauke da wuƙaƙe da sauran nau'ikan makamai waɗanda ba na yaƙi ba. Waɗannan matasa sun fito ne daga wata gunduma da ke ƙarƙashin garin N'Djamena. Wannan lamari ba shi da wata alaƙa da Boko Haram. Salon ba na Boko Haram ba ne. Da sannu binciken da aka ɗora alhakinsa kan mai gabatar da ƙara zai tantance ko su wane ne waɗannan. A nawa ra'ayi, wannan ba ta'addanci ba ne, yunƙuri ne kawai na wasu miyagun mutane da ke amfani da matasa. Babu wani abu da zai yi barazana ga tsaron ƙasarmu da hukumomin ƙasar, ballantana fadar shugaban ƙasa. Kawai jama'a su ci gaba da harkokinsu kamar yadda suka saba.
De notre pays sur les institutions de la République et moins encore de la présidence.
Abdurrahman Kula Mala kenan, ministan harkokin wajen Chadi. To bari mu leƙa a Benin, inda sojojin Benin 28 suka kwanta dama cikin wani hari da 'yan ta'adda suka kai wa sansaninsu a arewacin ƙasar, kamar yadda majiyoyin tsaro suka tabbatar. Harin, wanda shine mafi muni tun daga shekarar 2021, an kai shi ne kan dakarun runduna ta musamman da ke yaƙi da ta'addanci ta Mirador. Zuwa yanzu gwamnatin ƙasar bata fitar da alƙaluma dangane da adadin sojojin da suka mutu a harin ba. Shugaba Patrice Talon ya faɗa a wata hira cewa 'yan ta'adda da ke cin karensu babu babbaka iyakokin ƙasar ɓangaren arewa na ci gaba da ƙalubalantar jami'an tsaron duk da ƙoƙarin da suke badawa. To kan batun na Boko Haram kin, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta karɓi babban mayaƙan Boko Haram su sama da 100 tare da miƙa musu takardun shaidar afuwa a wani biki da aka shirya jiya Alhamis a jihar Diffa. Tsafin mayaƙan su 128 waɗanda gwamnatin jihar Brigadier Janar Ibrahim Bagadoma ya karɓa sun ƙunshi maza 80 da yara 44. Wannan dai na a matsayin wani muhimmin mataki na wani shirin sauya tunanin tsaffin mayaƙan gwamnatin tare da goyon bayan wasu kungiyoyi masu zaman kansu da suka bullo da shi da zuma ɗaurewar zaman lahiya a jihar Diffa da ta yi ƙauran suna ta fuskar tashe-tashen hankula. To a Najeriya, gwamnatin Najeriya ta tattauna da ƙasar China domin ƙarfafa sha'anin tsaro a ƙasar ta hanyar baiwa jami'anta horo da kuma kafa wurin ƙera makamai. Ministan harkokin waje na Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, ya tabbatar da haka a tattaunawarsa da RFI Hausa jim kaɗan bayan kammala ganawarsa da ministan harkokin wajen China Wang Yi a birnin tarayya Abuja. Ga kaɗan daga cikin abin da ke cewa.
Shi ministan harkar ƙasar waje na China ya zo Najeriya, kuma Najeriya ita ce ƙasa da farko da ya zo a Afirka a farkon wannan shekara. Wannan kuma zuwa da ya yi, a cikin tattaunawa da muka yi, musamman akwai magana da muka yi da shi na hanyar dogo da ake ginawa da Kano zuwa Maradi a Niger da kuma Kano zuwa Jigawa, wanda ya jaddada cewa suna kan aiki a yadda China za ta zuba kuɗaɗe domin a ga an gama wannan aiki cikin hanzari, domin yanzu haka aikin ya kusan an yi kashi 40%. Abinda muka tattauna kenan, batun tsaro, horarwa da kuma wurin kamar kera makamai a nan cikin Najeriya, domin mu daina fama da zancen cewa sai an je an siyo daga ƙasashen waje a kawo, wasu masu dinga cewa ba za su sayar mana ba saboda ba su amince da yadda za mu yi amfani da su ba da makamantansu.
Ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar kenan. To shugaban mulkin sojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan na shirin faɗaɗa madafan ikonsa a yayin da ya gabatar da buƙatar sauye-sauye a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar. Nasiru Sani ya haɗa mana da wannan rahoto.
Sauye-sauyen da shugaban mulkin sojin na Sudan ya buƙaci a yi zai ba shi cikakkiyar damar naɗawa da cire duk wanda yake buƙata, ciki har da Firayim Minista a ƙasar.
Hakanan sauyin zai ba da damar ƙara adadin mambobin majalisar zartaswar ƙasar daga biyar zuwa tara. Sannan mutane ukun da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar wanzar da zaman lafiya ta Juba Peace Agreement za su ci gaba da zaune matsayinsu, a yayin da shi kuma zai naɗa wasu ƙarin mambobi shida. Batun gyaran da wasu 'yan siyasa da ke da alaƙa da sojojin ƙasar suka shirya ya samu ne bayan da aka buƙaci a gudanar da kwaskwarima a yarjejeniyar da aka shirya ta a shekara ta 2019. Sauye-sauyen za su kawar da duk wani tsari na ƙungiyar 'yancin samar da sauyi da kuma dakarun ɗaukin gaggawa na RSF, a yayin da za a bar wakilan da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya ta Juba akan aikinsu. Alburhan ya ba da wannan sanarwar sauye-sauyen ne a yayin wani bikin mata da ya gudana a Omdurman wannan mako.
Jagoran adawan Mozambique Venancio Mondlane ya koma gida jiya Alhamis bayan shafe dogon lokaci yana gudun hijira a waje. Ɗimbin magoya bayansa ne suka fito da fifi a titunan birnin domin tarban jagoran nasu da ke ci gaba da ikirarin shi ya nasara a zaɓen watan Oktoban shekarar bara da aka yi. Sai da 'yan sanda su yi amfani da hayaki mai sa kwalla da harsashen roba wajen tarwatsa masu zanga-zanga. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, dakarun gwamnati sun sake ƙwace iko da birnin Masisi da ke gabashin ƙasar daga hannun mayaƙan M23 a wannan makon. Sojojin waɗanda ke samun tallafin mayaƙan Wazalendo sun ƙwace iko birnin ne bayan gwabza ƙazamin fada da mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda, kwanaki kaɗan bayan sojin su fitar da sanarwar mayar da martani kan hare-haren M23. To, ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Adadin waɗanda suka mutu a Gaza ya zarta 46,000 tun bayan barkewar rikici a watan Oktoban shekarar 2023, inda hukumomin lafiya a Gaza suka fitar da sanarwar cewa akalla Falasɗinawa 70 aka kashe a cikin sa'o'i 24 da suka wuce. Shamsiya Haruna ta haɗa mana wannan rahoto.
A cewar ma'aikatar lafiya ta Gaza, tun bayan barkewar yaƙin a ranar 7 ga watan Oktoban 2023, har-haren da Isra'ila ta kai yayi sanadin mutuwar mutane 46,600 tare da jikkata 900,378. Sama da mutum 11,000 ne suka ɓace waɗanda ake kyautata zaton an binne su ƙarƙashin baraguzan ginin da Isra'ila ta kai wa hari. Akalla mutum 30 daga cikin waɗanda suka mutu na baya-bayan nan sun faru ne a arewacin Gaza, inda har-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaddamarwa ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 4,000 a cewar hukumomi. Isra'ila dai na ci gaba da toshewa kafofin yada labarai na ƙasa da ƙasa hanyoyin shiga Gaza. A tsakiyar Gaza, wani hari ta sama da aka kai kan sansanin 'yan gudun hijira na Nusrat ya kashe wani uba da 'ya'yansa uku da sanyin safiyar jiya Alhamis, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Falastinu Wafa ya bayyana. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, wanda ya gabatar da wani jawabi a birnin Paris ranar Laraba, ya ce ana gab da cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza.
To, akalla mutane bakwai ne suka mutu yayin da ake fargabar adadin ya iya karuwa kowane lokaci daga yanzu sakamakon wutar da ke ci gaba da tsananta a Los Angeles na jihar California, Amurka. Wutar dajin da masana suka ce tana saurin faɗaɗa fiye da hasashe. Ibtila'in da ya tilasta shugaba Biden dakatar da balaguran da ya shirya yi zuwa Italiya. Fiye da mutane 100,000 mahukuntan Amurka suka tilasta barin yankunansu a birnin Los Angeles bayan da wutar dajin ta lalata akalla dubu guda, ciki har da wasu sassa na tsaunin Hollywood. A gefe guda kuma wutar ta sake farwa tsaunukan Foothills, inda a nan ɗin ma wato ta lalata wasu gine-gine fiye da 1,000 da ke dab da Atlanta da kuma Pasadena na arewacin Los Angeles. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya gayyaci Eric Zemmour na jam'iyyar Reconquête da zababbiya a Majalisar Tarayyar Turai, dukkaninsu wato 'yan siyasar Faransa, a wajen bikin rantsar da shi ranar 20 ga wannan watan a birnin Washington, kamar yadda jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi ta shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP. Sara, wadda ke da ra'ayin kyamar wato baƙi irin na Trump, yanzu haka dai ta bayyana cewa sai da ta halarci bikin rantsar da Trump kin da wato sai da ta halarci gangamin yaƙin neman zaɓe na ƙarshe da Trump kin ya gudanar da shi a ƙasar wato Pennsylvania. Wannan dai na zuwa ne yayin da dangantaka ke ci gaba da tsami tsakanin Trump da wasu ƙasashen nahiyar Turai. To, kamar yadda aka saba a kowace ranar Juma'a, a yau ma mun tattauna da Sagir Kano Sale, editan Aminiya da ake wallafa ta a Najeriya, don jin wasu daga cikin muhimman labaran da jaridar take ɗauke da su.
Daga cikin manyan labaranmu akwai labarin yadda aka yi sulhu da 'yan bindigar Kaduna. Wannan shine babban labarinmu, za a same shi a shafi na 2.
Za a ji yadda aka yi tattaunawar da sharuɗan da suka bayar da kuma bukatunsu da suka gabatar da kuma inda aka cimma matsaya da inda aka kwana. To sannan kuma akwai muna da labari kan wato al'amarin matsalar wutar lantarkin Najeriya, yadda batun ƙoƙarin gyaran wutar lantarkin Najeriya ya laƙume sama da naira tiriliyan 2 kuma har yanzu jiya yau.
Tiriliyan 2.
Tiriliyan 2 kuma har yanzu wato buƙata bata biya ba. To sannan muna da labarin wani wanda ke sana'ar yankan farce, wanda da wannan sana'ar ya biya wa kansa kuɗin kujeran aikin hajji. To waɗannan suna daga cikin manyan labaran da jarida take ɗauke da su a wannan mako.
A nan gida Najeriya kenan. To in muka leƙa ƙasashen ƙetare fa?
To daga labaran ƙasashen ƙetare muna da labarin wasu 'yan mata da suka wato halaka mahaifinsu a ƙasar Pakistan saboda ya yi musu fyaɗe, sannan kuma akwai yunkurin fyaɗe da yawa 'yan uwansu a to ɗaya daga cikinsu. To da ƙarshe suka yanke shawara dai suka ɗauki rayuwarsa.
Lamari dai bai daɗi ba.
Al'amari bai daɗi ba kan gaskiya. Gaskiya ba wannan makon dai muna da labaru masu ƙayatarwa ƙwarai da gaske daga ƙasashen duniya.
To akwai ɓangaren al'ajabi?
A ɓangaren labaran al'ajabi muna da labari na wani wanda ya yanke wa kansa yatsu guda huɗu saboda tsananin kunyan ubangidansa.
Lallai inda ranka baka daina kallo ba.
To akwai kuma labarin wani wanda shi kuma rayuwa yake yi amma a ƙarƙashin ruwa. Yadda yake shafe wata da watanni yana rayuwa. A bil'adama ne amma a ƙarƙashin ruwa yake rayuwa shi kuma a dalilin da yanke kansa wannan shawara da kuma yadda yake wannan rayuwar tasa a ƙarƙashin ruwa.
Haka. To akwai ɓangaren wasanni?
A ɓangaren wasanni wato mun mai da hankali ne akan makomar wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles, wanda yanzu aka naɗa mata sabon koci wanda tsohon ɗan wasan ƙasar Mali ne kuma mai horar da 'yan wasan ƙasar Mali tsoho. Mu mai da hankali akan shi wannan bawan Allah kasancewar ba.